Zuwa sannan tahiyar sama, duk abin da a kwaɗi ko kaurin ƙasa da nan ƙasa zuwa sama, shi a kaurin sama, sannan ka cimma wata duniya. Ita ma kuma duka Allah ya halicce su. To bayan Allah ya yi ƙasai, ya yi nuhi zuwa ga sammai, fasawwahunna, Allah ya daidaita sammai ɗin nan. Ya ce, addamiru yarji'u ila sama'i, damirin fasawwahunna a'idun ila sama'i, mai komawa ne zuwa ga sama. Ana nuhin fasawwahunna, sai ya daidaita da samman nan. Li'annaha, saboda ita sama, ita as-sama'u fi ma'anar jam'i, tana da ma'ana ta jam'i. Ai sayyaraha, ai Allah ya sanya samman nan, kama fi ayatin ukhra, tankai da ya zo a wata aya inda Allah ke cewa faqadahunna. Allah ya sanya su sab'a samawati, sammai guda bakwai. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Allah, wa huwa ala kulli shay'in alim. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kai ko? Kazan ka gyara min. Wa huwa, shi Allah, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, ga dukkan komi. Mujmalan tattare, wa mufassalan da rarrabe. Afala ta'tabiruna, shin ku mutane ba ku lura, annal qadir, samun iko, ala halqi zalika, bisa ga halitta ƙasai da sammai, ibtida'a, ga farawa. Wa huwa a'zamu, ga su ko su an mahi girma, minkum, da gare ku. Mu gare mu akwai abin da ya girman sama da ƙasa? Ka san shi? Ka san wata halitta wadda ta yi girman sama da ƙasa? Baka san ta ba. To sai ka lura da wanda ya yi sama da ƙasa. Ashe ƙadirin, mai iko ne, ala i'adatikum, bisa ga maishe ku idan ya kashe ku. Masu musun tashin alkiyama. Allah ya yi sammai da ƙasai, dibi girman su ka gani. Ashe ko baya buwaya Allah ya halicce ku, ya karɓi rayuwarku kun mutu, ya tayar da ku ranar tashi alkiyama. Na'am, wa idh qala rabbuka.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wa idh qala rabbuka, yayin da Ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ja'ilun fil ardi halifatan, ni wa zan sanya wata halifa ga ƙasa. Ƙalu, sai mala'iku sun ka ce, ataj'alu fiha, kana sanya wata halifa ga ƙasa, man yufsidu fiha, waɗanda ke ɓanna cikin ƙasa, wa yasfiku dima'a, su zubar da jini, wa nahnu nusabbihu, sannan ga mu muna tsalkake ka, bihamdika, da godiyarka, wa nahnu nusabbihu, ga mu muna tasbihi, bihamdika, da gode maka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsalkake ka ya Ubangiji. Allah ya ce musu, ƙala, Allah ya ce musu, inni a'lamu, ni na san, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Wato a lokacin da Ubangiji ya yi nuhin yin ɗan Adamu, waton a suranta shi da laka, kaman can inda muka karanto, inda muka bayani shekaran jiya, inda mai girma ɗaukaka Allah ke cewa, walaƙad khalaqnakum thumma sawwarnakum Summa qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa lam yakun minas sajidin. To Allah ya ce wa mala'iku, wato inni ja'ilun fil ardi halifatan, ina so in sanya wata halifa ga ƙasa, ya halifu ni, wadda za ta maye mini, ya zan ita a halifata, fi tanfizi ahkami, a cikin zartar da hukunce-hukunce na, fiha, a cikin duniya. Wa huwa Adamu, shine Annabi Adamu alaihi salamu. Ina son in kawo Annabi Adamu nan duniya, wato ya haihi zuri'a, sai su zama su ne halifata ga doron ƙasa. Allah ya saka dari. A ƙalu, sai mala'iku sun ka ce, a taj'alu fiha, kana sanyawa ga ƙasa ya Allah, man yufsidu fiha, waɗanda za su yi ɓanna ga ƙasa, bil ma'asi, ga saɓo, kana kawo waɗanda za su yi ta saɓonka ga ƙasa? Wa yasfiku dima'a, suna kashin gilla, suna kashe ‘yan uwansu, suna zubar da jini, ay yarfaquha, suna zubar da jini, bil qatli, ga kashi, kama fa'ala Banu Jani, kama fa'ala Banu Janu, kamar yadda Banu Janu sun ka ɗora aikatawa a can da kamin mu. Akwai wasu halittu da Allah ya masu kamar mutane, ana ce musu Banu Janu. Su Banu Janu an yi su ne kamin mu. Sannan Banu Janu sun taho bayan tashin duniya da an ka yi, wanda kashi uku cikin kashin duniya, cikin duniya duk Allah ya kashe kowa da kowa. To bayan an yi wannan, ba wata halitta a cikin duniya, sai Allah ya halicci Banu Janu, sai ya aiko su. Domin shekara biliyan 13 da suka hurce, kamin su akwai wasu halittu a cikin duniya daban-daban kamin Banu Jani. To da Allah ya tashi halakar da duniyar, sai Allah ya ɗauko wani duci daga wata duniya wadda adda sanyi, sai Allah ya sako ducin nan ya taho ya bugi duniyanmu. Da ya bugi duniyanmu sai ta kama da wuta. Duk abin da a cikin duniya ya ƙone. Inda ya faɗa wasu wurare akwai tekukkuka, wuta ta kori ruwa suka bar wurin nan suka koma wani wuri. Shi a sanadiyar Sahara. Wagga Sahara da kake gani, a can da shekara biliyan 13 da sun ka hurce, to duk teku ta. Teku ce, duk inda ka ga yashi, in dai ba kawo shi an kai wurin ba, to ruwa sun zama wurin nan sun tashi. Duk Sahara ga da kake gani, da bakin Nijar, Libya, Chadi, Cameroon, ga sunan dai abin da ya ɗauka ƙasashen Larabawa, Jaziratul Arab, a wannan lokaci duk teku ce. Da wannan dutsen ya zo ya bugi duniya, duniya ta kama da wuta, ruwan sun kai gudu, sun ka bar nan, sai wurin ya zama yashi. Shi a sanadiyar Sahara. Shi da sa in ka shiga Sahara, za ka cimma inda yashi ka tahiya da kai ne yana tahiya da ƙasar ruwa na gudu, amma karin ƙwalƙwala hauru ba ka samu, saboda ruwa ne lokacin ba wani icce ko wani haki komi. Wuta na gargaɗar ruwan, sun ka gudu sai sun ka bar yashi kawai. To bayan wannan Allah halakar da duniya, daga baya sai aka halicci Banu Janu, sai aka kawo su duniya. Da aka kawo Banu Janu duniya, kamar mutane suke, sai suka yi ta ɓanna.
Kisan kai ne wanda ya yi wani ƙarhi yadda kaga dabbobin daji na yi, kamar dai wanda aka yi yanzu, a zo da bindigogi, mutum biyu ko uku su sa mutum 200 ko 300 gaba. To haka Banu Jani sun ka ɗora yi, Allah ya halakar da su. Mu ma in ba mu dawo ma Allah ba, mun ka bari can an ka yi, Allah na saukar da bala'i ne. Don yadda kaga ana yi yanzu, haka Banu Jani sun ka yi. Ana ta kashe mutane, a ƙwace dukiyar mutane, kashin gilla, ana zubar da jini. Allah ya aiko musu mala'iku. Fa arsalallahu alaihimul mala'ikata faɗaraduhum. Allah ya aiko mala'iku duk sun ka kori Banu Janu. Faɗaraduhum ilal jazairi, suka kore su bisa ga tsaununnuka, wal jibali, duwatsu. Yanzu suna sama wasu tsaununuka. Ai so da yawa kake jin ana labaran duniya, sai ka ji an ce Amerika ko ta yi bincike, ta gano wasu halittu saman wani tsauni. Su ba su san akwai duniya ba, mutanen duniya ba su san da su ba. Ko ga an bugo ga jarida, da yawa ake samun irin wannan. Ana ta gano wasu halittu saman wasu duwatsu, saman wasu tsaununuka, saman wasu tsibirurruka. Su ba su san akwai mu ba, mu ba mu san akwai su ba. Amma saboda tone-tone ɗan adam da ilimin da Allah ya bashi da kwalkwale-kwalkwale, har ya kwalkwalo su, kamar yanzu da ake kwalkwale-kwalkwale saman wata da ƙarƙashin wata da saman duniyar gada aka ce mu Mars. To haka Allah ya gargada sai kora su. To shi na mala'iku sun ka ce ma Ubangiji, ka kawo su duniya su ɗora aikata abin da Banu Jani sun ka aikata? Wa nahnu nusabbihu, alhali mu mutalabbisina bihamdika, muna tasbihinka, muna garwayuwa da godiyarka, muna gode ma Allah. Ai naqulu subhanallah, muna cewa subhanallah, muna tasbihi Allah. Ga muna tasbihi Allah, domin su mala'iku la ya'suna Allah bima amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su mala'iku ba su sabon Allah. A'a, mala'iku ba mata ba maza, ba a yi maza da mata bale su yi shawa. A su iyakarsu bauta Allah. Akwai masu sajada, in ka te Baitul Ma'mur, sun kai goshi ƙasa har ranar tashi alƙiyama, sajada suka wa, bauta suka wa Allah. Akwai waɗanda sun taso da sajada, akwai waɗanda azzan ne suna tasbihin Allah, akwai waɗanda a tsaye. Yadda dai kaga muna sallah, haka mala'iku suke. Wasu na tsaye har ibinin abada, wasu yi ruku'i, wasu sun taso da ruku'i, wasu yi sajada, wasu sun taso da sajada. Ba su sabon Allah, sai tasbihi kawai. Allah, ai mu addaidai a kai ƙasa, wannan ƙasa ɗin mu maye ta. To abin da mala'iku ba sani ba, Allah ya jarabci wa ga ƙasar da Allah ya waga duniya, ya jarabce ta da wani abu, ko zanna cikin ta sai ya saɓi Allah. Su kansu in an kamaishe su nan da zama, wallahi sai sun kama sabon Allah. Allah ya jarabci ita wagga duniyar, haka Allah ya yi ta. Kun zauna cikin ta sai ya saɓi Allah. Abinda ba su gane ba kenan. Allah ya ce na sani. Wa nuqaddisu laka, muna tsalkake ka. Nunazzihuka, muna tsalkake ka, amma la yaliqu bika, ga abin da bai kamata a aza gare ka ba. Yanzu suna komawa can duniya, su mutanen nan su sassaka itace su ce su a Allah, ko su kama bautar duwatsu su ce su a Allah, ko su kama bautar rana su ce ita a Allah, ko bautar shanu su ce su a Allah. Amma mu ba mu haka nan. Ya ce to wallamu za'idatun, lamu ɗin nan da aka ce wa nuqaddisu laka, to ƙari ne, sai ka cire lamu ka ce wa nuqaddisuka, wa nuqaddisuka. Wannan lamu Za'ida ne. Wal jumlatu halun, jumla ko inda anka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, hali ne, alhali muna tasbihin ka, muna gode ma, muna tsalkakewa gare ka. Ai nahnu ahaqqu bi istihlafi, Allah, mu mun ka cincinta a kawo mu saman ƙasar ga, don ƙasar ni'ima gare ta. Mu in mun kai cincinta a aje mu nan bisa ga mutanen nan da za ka yi ka kawo nan, irin Banu Jani, su yi ta sabonka, su yi ta bauta wasu abubuwa, su ce kai babu kama. Kama abin da ka faruwa yanzu, akwai unreligious pagans kenan, waɗanda ka cewa ma babu Allah gaba ɗai, babu Allah gaba ɗai. Wasu ko sun aje wani gunki, ana bauta ma Allah, ana bauta mai. Wasu gumukan gaba ɗaya suka bauta. Wani ma yanzu da ka dawo da kiwo ka koro shanu, shina kawowa nan inda yanzu yana hito ya buɗe mota ya hito shi faɗi ya kai goshi ƙasa, wai shanu ne abin bauta tai. Wani kuma yanzu gunki ya ta so kasuwa ya kawo ya aje gidanai, maimakon abin da ka so ya bauta ma, wai kai ka bauta mai. Iyakar rashin hankali annan. Ƙala ta'ala, sai Allah ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamun. Ku dai da kun ka ji na ce ku bari in kai mutum ga ƙasa, ku bari in kai mutane ga ƙasa, ni fa na san abin da ba ku sani ba. Minal maslahati, na maslaha, fi istihlafi Adamu, ga mayewa annabi Adamu a nan duniya da shi da ɗiyanai. Wa anna zuriyatahu, zuriya annabi Adamu, ai almudi'un, masu biya, wal ma'asi, da masu sabo na, fihim, suna nan cikinsu. Ba wai gaba ɗaya ba, akwai masu biya ta, akwai waɗanda ni suka biya, ni suka bauta ba, ba su yadda akwai wani ba ni ba. Ai ba gaba ɗaya ba da kun ka ce wai gaba ɗaya, a'a, ba gaba ɗaya ba, su ba irin Banu Janu ne ba. Fa yazharul adalu, kuma adalci na bayyana, bainahum, tsakaninsu. Ai wasu na adalci tsakaninsu. Faƙalu, da Allah ya ce mala'iku haka, ya ce ku bari in kai mutane, marmakon in kai ku, ku bari in kai mutane ga duniyar ga. To tunda Allah ya ce ya yi su sani, ya ba su san abin da ya sani ba, shi ya san abin da sa zai ya ka sanya aji ɗan adam nan duniya. Faƙalu, sai suka ce, lan yahluqa rabbuna khalqan akramu alaihi minna. Kai, mu bari Allah ya kai su duniyar. Ai Allah ba zai wata halitta wadda ka girman mu ba, ta yi darajar mu. Allah bai wata halitta wadda ka kai mu. Don haka a kai mutane ɗin. Wala a'lamu, kuma ba Allah ba zai wata halitta wadda adda ilimi irin mu ba. Babu halittar da Allah zai yi wadda za ta yi ilimin mu. Lisabaqina, saboda rigan mu, lahu, ga Ubangiji. Ai mu Allah ya fara yi kayan a yi su. Wa ru'yatuna, da kuma ganin mu, ma lan yarahu, ga abin da wannan halittar bata gani ba. Ko an kawo su, na farko dai mu an ka fara yi, mun yi su ilimi, mun ga abubuwan da ba su gani ba, don haka ai ba su kai gare mu. Wai mu mutane ba mu kai ga mala'iku. Fa khalaqa ta'ala Adama, sai Allah halicci annabi Adamu min adimil ardi, daga jigawar ƙasa. Aka ta yi ƙasa ta shidda, aka ɗebo wata jigawar ƙasa. Ai wajen ya ai huskar ƙasa, bi an qabada minha qabadatan, an ka danƙo ƙasa ko danƙowa. Allah ce mala'ika Jibrilu, tahi ka ɗebo min ƙasa, a zo a gina mini annabi Adamu. Aka ɗebo ƙasa min jami'i alwaniha, na laununnukan ƙasa daban-daban, fara, baƙa, wankan darza, ja. Haka an ka haɗo ƙasa, an ka taho wa ujinat, An ka dama ƙasan nan bil miyahi da ruwa muhtalifatin waɗanda sun kai saɓani, ruwa daban-daban, kala daban-daban. An ka kwaɓa lakan nan da waɗannan ruwan. Salamu. Aka fara gina ta daga kai. Kai an ka fara gina, da an ka kawo laka an ka kwaɓa ta, sai Allah ya ce ku fara gina ta ga kai. An ka fara gina ta ga kai. An ka yi ga ƙwaƙwalwa ta gaba, an ka yi ƙwaƙwalwa ta baya. Ka san ƙwaƙwalwa biyu ga mutum, wagga ita ka fahimtar magana, wagga ita ka ajiya, wagga ita a memory, wagga in ta samu matsala sai mutum ya zama bebe. In an to ana magana bai gane abin da aka nuhi. Wagga ita ko in ta samu matsala sai ka yi magana da mutum nan ko da kuka hita masallaci ka tambaye shi ya mance. Su aka fara yi, aka gina jiyoji da ƙasan ƙwaƙwalwa da komi. Sannan aka hidda wasu ƙasa guda biyu, sai aka zo aka gina, aka yi hannuwa, aka yi ƙafafu, aka yi awazu. Awazar dama 18 takwas, awazar dama 18, awazar hauni 17. Haka aka yi su, aka zo aka yi zuciya, aka yi sihi, an ka yi kayan ciki da komi, an ka darzaza da an ka yi kunkuru, an ka yi cinai, an ka yi guwayu, an ka yi ƙawahu, an ka yi horta, an ka shehiɗa ma ɗan adam jiyoji fiye da biliyan 7. Jiyojin ɗan adam sun yi biliyan 7. Jiyojinka ba fa miliyan ba, biliyan 7. Ka gode ma Allah. Jijiyar da aga jikinka sun yi biliyan 7, ba miliyan ba, biliyan. Da jiyojin jini da na ɓargo. Ɓargo ma akwai jiyoji ciki. In yanzu an ka yanke dabba an ka dafa abin kan waje, za ka ga wani ɗan silale cikin ɓargo haka. Jijiya ta aiki ta kai kuma. Haka aka halicci Annabi Adamu. Fasawwahu, Allah ya sanya shi. Wa nufiha fihi ruha. Bayan an gina shi an kai an aje, mala'iku kwabbiyo ya duba ce, wanga abu mina na. To, ba a san abin da Allah, ba san shi na ɗan adam ɗin ba. Sai wata rana sai an ka busa mai rai. Ran can da an ka halitta tun lokacin alamu zarra, sai an ka ɗauko shi, sai an ka samu Annabi Adamu. Fasara hayawanan, sai Annabi Adamu ya zamo mai moci, sai kama moci, ya duba nan, ya duba nan, shi waiwaya nan, ya dubi wanga, ya dubi wanga, shina rabon idanu, hasasan mai moci. Ba da an kana jimadan, bayan ya zamo can da laka ta ta bushe sandararre, sai ya fara moci, ya duba nan, ya duba nan, shina ta ganin ikon Allah. Ga abubuwa nan shina ta gani. Sai Allah ya ce mi?
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Bayan Allah ya halicci Annabi Adamu, wa allama Adama al-asma'a, sai Allah ya sanar da Annabi Adamu sunannakin abubuwa. Kulluha, dukkansu, duk wani abu na duniya da aka amfani da shi, sai da Allah ya faɗa ma annabi, Allah ya sa ilimi ne cikin zuciyar Annabi Adamu. Fensirin gana, kyamarar gata, shehidar gata, kafet ɗin gana, rigar gata da nake saye, turmi na, taɓarya ta, cibi na, jirgin sama na, jirgin ƙasa na, mota ta, daudawa da gishiri na, kanwa ta wagga, balma ta, duk wani abu da ka sani na duniya, don an riga an halicce shi. Kana ga an ƙirƙiro na abu yanzu ga Ce kai, Bature ya yi wani abu mai ban mamaki. A'a, ai an yi shi tun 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 Allah halicce shi. Ilimin na an ka sa muna muna yi. Duk abubuwan duniya waɗanda aka amfani da su, da waɗanda ka gani, da waɗanda ba gani ba don sannan ba a heka ba an ba amfani da su, da waɗanda za su zo nan gaba har tashin alƙiya, sai da Allah jefa iliminsu cikin zuciya Annabi Adamu alaihi salamu. Wa allama Adamu asma'a. Allah ya sanar da Annabi Adamu sunannakin abubuwa kulluha, dukkansu. Summa aradahum, sai Allah ya gitta su alal mala'ikati, bisa ga mala'iku. Ƙala, sai Ubangiji ya ce musu, anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku bani labarin waɗanga abubuwa ga sunan na duniya. Allah ya kawo duk abubuwan duniya gaba ɗaya, Allah ya gitta ga su mala'iku ga Annabi Adamu. Ku bani labarin su in kuntum sadiqin, in dai ku masu gaskiya kuke cewa Allah ba zai halicci wata halitta wadda ta ilimin ku ba, Allah ba zai yi wata halitta wadda ta yi girman ku ba, to yanzu ga abubuwa ga ku ba da labarin su. Ku ba da labarin su. Shine wa allama Adama ay asma'a al-musammayatu hatta al-qissata wa qusayata wa huswatan wa fusayyata wa magarfatun bi an alqa fi qalbihi ilmuha. Kai, hatta da akushi sai da Allah ya sanar da Annabi Adamu, hatta da iska mai bugawa, wanga iska ha ce wanga rihu sabana, wanga iska ha mai buga ya ce wanga rihu duburna, wanga iska ha ya ce rihul yaminina, wanga iska ya ce rihu shimalina, wanga iska ya ce rihul asib ne, wanga iska ya ce rihul aqin ne. Sunan iskoki na duniya gaba ɗai duk sai da Annabi Adamu ya faɗe su, duk sai da an sanar da Annabi Adamu su. Ce to ku ku faɗi. Kahin Annabi Adamu tun da bai san komi ba, ku kun ka sani, to ku haɗa min sunannakin abubuwan ga. Summa aradahum alal mala'ikati, shine ya ce wa fihi taglibul uqala, a nan cewa summa aradahum, ba a ce summa aradahunna ba, sai aka ce summa aradahum. To akwai rinjayar da masu hankali bisa ga waɗanda ba su da hankali, domin wannan damirin masu hankali ne aka kawo, ba a kawo damirin waɗanda ba su da hankali ba. Allah ya gitta su alal mala'ikati, ga mala'iku. Faƙala, sai Allah ya ce lahum, ga mala'iku, tabkitan, Allah na mai zargi gare su. Allah ya ce musu, to anbi'uni, ai akhbiruni, ukhbiruni, ku bani labari, bi asma'il ha'ula'i, da sunannakin waɗanga abubuwa, almusammayatu, abin ambato, in kuntum sadiqin, in kun zamo masu gaskiya kuke, fi, a cikin zancen ku na cewa Allah bai yi mai ilimi ba wanda ya kai ku, fi, a cikin zancen ku na cewa Allah bai yi wata halitta mai daraja irin ku ba, fi anni, cewa ni la ahluqu, ban yi halitta ba, a'lamu, wadda an mai sani, minkum, da gare ku, aw annakum, ko ku ahaqqu, ku an mai cincinta, bil khilafati, ga maiwa ga ƙasa, ba wai mutane ba, ku kun kai cincinci ku zanna ƙasa. To ga sunannakin abubuwan duniya nan, S S, wagga duniya ta mu S, ku ba da labarin su. Wa jawabu sharɗi, malam ya ce jawabu sharɗi, dalla alaihi ma qablahu, dalla alaihi ma qablahu, abin da aggabani nai, to shi ya kawo dalili gare shi. Ma'ana, anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin, in kuntum sadiqin, to anbi'uni bi asma'i ha'ula'i. Jawabu sharɗi, anbi'uni bi asma'i ha'ula'i. Sha jawabi sharɗi. Qalu, sai mala'iku sun ka ce,
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
إنك أنت العليم الحكيم.
Ƙalu, sai mala'iku sun ka ce, subhanaka, tsalki ya tabbatar maka, la ilma lana, babu sani gare mu, illa ma allamtana, face abin da ka sanar da mu, innaka, ko cewa kai, anta, kai Allah, al'alimu, kai ne masani, alhakimu, kuma kai ne mai hikima. Ba mu san waɗanda abubuwa ba, ba mu san su ba. La ilma lana illa ma allamtana iyyahu innaka anta. Yace ta'kidun lil kafi, anta ɗin nan ta'kidi ce ga kaulasan ɗin ga na innaka. Al'alimu, kai ne masani, alhakimu, mai hikima, allazi, wannan da, la ya haruju shay'un, babu abin da ka hita, an ilmihi, gaba da ilimi ne, wa hikimatihi, da hikimatai. Qala ta'ala, to sai Allah ya ce mi?
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات، إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To shikenan, da an halicci Annabi Adamu alaihi salamu, gashi mun yi bayani da aka faro halitta ta ga kai, shi da sa duk ɗan da za a haihuwa kai ne ka fara hitowa. Ko an taɓa ganin wanda ƙahu na hito? Eh, amma a tambayi mata. Eh, to kaji basarake ya ce in ƙahu na to wallahi an samu matsala. Kai an ka fara halitta. To mala'iku, yanzu kun ce kun hi kowa ilimi wa, yanzu na tambaye ku abubuwa ga sunan, kun kasa faɗi, kun ce ba ku san su ba. Eh, to tun da ba ku sani ba, kai Adamu da sun kai ilimi, faɗa mana mina na. Ya Adamu, ya kai Adamu, anbi'uhum, ka ba su labari, bi asma'ihim, da sunannakin abubuwan ga. Falamma anba'ahum, lokacin da ya ba su labari, bi asma'ihim, da sunannakinsu, ƙala, sai Ubangiji ya ce, alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati, ni ne masanin gaibin sammai, wal ardi, da ƙasai, wa a'lamu, kuma ni ne masanin, ma tubduna, abin da kun ka bayyana, wa ma kuntum takatumun, da kuma abin da kun ka ɓoye. Eh, Annabi Adamu duk abin da an ka ɗauko, Adamu, mina na wanga? Ya ce kaza na. Mina na wanga? Gishiri na. Mina na wanga? Daudauwa ta. Mina na wanga? Gashi nan cikin roba, kwai da kwai na. To mina na wanga? Bula na. Eh, mina na wanga? Riɗi na. Mina na gadon kwanci na wanga? Wagga shehida ta, wagga riga ta, wagga hulla ta da aka sawa, wagga mota ta mutane ka shigarta, wanga jirgin sama ne, wanga kuma jirgin ƙasa ne, wagga gireda ta, gina ƙasa aka yi da ita ana titi, wagga tiwa ta, ƙasa ta ka ɗauka, wagga kuma motar shiga ta mai kyau. Haka Annabi Adamu ya duk ya ba da labarin duk abin da a cikin duniya. Ga mala'iku zago-zago, ga mala'iku zago-zago. Sai Ubangiji ya ce mala'iku, alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibus samawati, ni ne masanin abin da na ɓoyo ga sammai, wal ardi, ga ƙasai, ma gaba fihi ma, abin da ya ɓoyo cikin sammai da ƙasai, ban faɗa muku ni ne masani ne ba? Wa a'lamu, ban gaya muku ni ne masanin, ma tubduna, abin da kun ka bayyana ba, tazharuna, abin da kun ka bayyana, fi qaulikum, ga zancenku na cewa ataj'alu fiha, Allah kana sanya masu ɓanna ga ƙasa, man yufsidu fil ardi, masu yin ɓanna ga ƙasa. Duk abin da kuka faɗi ina jin ku, ban gaya muku ni ne masani ba?
Wa ma kuntum takatumun, da abin da kun ka ɓoye, tasirruna, da kun ka ɓoye, min qaulikum, na zancenku, inda kun ka ce lam yahluqullahu akrama alaihi minna, cewa Allah ba zai taɓa halitta wata halitta wadda ta yi girman ku ba. To gashi nan an gwada abubuwa kun kasa waɗin su, ga Adamu nan ya faɗe su. Wala a'lamu, kuma kun ka ce wai babu wai wata halitta wadda za ta yi ilimin ku. To gashi nan Annabi Adamu ya faɗi abin da kun ka kasa faɗi. Eh, ya faɗi abin da kun ka kasa faɗi. To sai me?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى، إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa idh qulna lil mala'ikati, Allah ya ce yayin da muka ce wa mala'iku, isjudu li Adama, ku yi sajada ga Annabi Adamu alaihi salamu, fasajadu illa Iblisa, suka yi sajada ga baki ɗaya wace Shaiɗan, aba, shi kai sai ya ƙi sajada, wastakbar, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya zamo a cikin kafirai. A lokacin da suka kasa, Annabi Adamu ya ba da labari, ya ce abu kaza kaza na, abu kaza kaza na. Sai Allah ce da kun gani, ashe shi ne shugabanku, ashe shi ne mallaminku, ashe shi ne mai gidanku, ashe ya yi ku ilimi. Don haka ku gaida Annabi Adamu. Duka gaba ɗaya ku yi sajada ku gaida Annabi Adamu, sujudul inhina'i, sajada ta gaisuwa amma ba ta bauta ba. Dukkan ku gaba ɗai duk ku yi sajada, isjudu li Adama, sujudu tahiyyati bil inhina'i, sajada ta gaisuwa da durƙusawa. Fasajadu illa Iblisa, su kowa mala'iku gaba ɗaya suka yi sajada, illa Iblisa, wace Shaiɗan. Huwa abul jinnu, a wani ƙauli an ce shine uban aljannu, a wani ƙauli an ce a'a, uban shaiɗannu dai, ba uban aljannu na ba, uban shaiɗannu ne. Kana bainal mala'ikat, shaiɗan ya zamo tsakanin mala'iku, aba, sai ya ƙi, imtana'a, ya ƙi, minas sujudi, ga yin sajada, wastakbara, yayi girman kai, takabbara, yayi girman kai, wa qala ana khairun minhu, ya ce a ya zan wa Adamu sajada da an kai gaba gare ni ina kallo? Eh, ai ni ni zama alhairi gare shi, ni na hi zama alhairi. Halaqatani min narin wa halaqatahu min ɗin. Ni an halicce ni da hasken wuta, shi ko an yi shi da laka. Yaushe aka haɗa laka da wuta? Shi Shaiɗan bai san laka ta yi wuta unhwani ba. Don haka a wata aya, lam yakun minas sajidin, bai zamo cikin masu sajada ba. Ya ce ina ni babban mallami, saboda Shaiɗan yana ganin babba ne. Ƙalal Ka'abul Ahbar, Ka'abul Ahbar ya yi ruwaya, ya ce inna Iblisa la'inun, kaga dai Iblisa la'ananne, kana hazinul jannati. A can do shi wa Iblisu Shaiɗan shi ka tsaron aljanna, shi an mai gadin aljanna. 40,000 sana, shekara 40,000 Shaiɗan yayi yana tsaron aljanna. Shi Shaiɗan ya zama babban mutum ko bai zama ba? Eh? Wa ma'a mala'ikati 80,000 sana, ya zauna kuma tare da mala'iku suna wanga aiki shekara 80,000. Shi an mai gidansu shekara 80,000. Wa wa'azal mala'ikata 20,000 sanatan. Sannan Shaiɗan ya wa mala'iku wa'azi, mallami na, ya wa mala'iku wa'azi tsawon shekara 20,000. Shina wa mala'iku wa'azi. Wa sayyidil qarabiyuna, sannan ya zama shugaban wasu mala'iku da ake ce ma Karubina, wato manya-manyan mala'iku na masu daraja. To shaiɗan ya zama shugabansu, ya zama sarkinsu. Shi ma 30,000 sanatan, shekara 3000. Wa sayyidun rauhanina, sannan a salasina, shekara 30, a 30,000 sana. Wa sayyidun rauhanina, sannan ya yi zama shugaban rauhani da kake ji, kana ji wani na da rauhani ko wani na da rauhani, wasu mala'iku na masu daraja. To shaiɗan ya shugabance su alfa sanatin, shekara 1000. Wa ɗafa haulul arshi, sannan shaiɗan ya yi ɗawafi yana kewaya al'arshi, wato yana kewaya Baitul Ma'mur. Na'am, 14,000 sana, shekara 40,000. To da yake ana mai ishara kuma cewa lokaci ya yi, don haka laihin daɗi ƙarewa, nan za mu dakanta wannan karatu har gobe mu ci gaba da kissa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abin da mun ka karanta daidai cikin Alƙur'anin ga, ya Allah ka ba mu lada tai. Wanda muka yi kuskure ko muka karanta ba daidai ba, ko cikin rashin sani ko haɗa'un lisani, ya Allah ka yahe muna. Allah ka sa wannan karatu ya zama sanadin tsira gare mu, mu da annan cikin masallaci muna saurare, da waɗanda a waje suna saurare, da waɗanda sun kai niyyar tahowa Allah bai ba su iko ba. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah jigan mallam, sai a yi muna addu'a.
يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا عافي يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا لطيف يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مالك يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا ولي يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور. Allah don darajar Qur'ani, Allah don darajar Almaya, Allah don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka mana da alkhairi. Allah ka saka mana da alkhairi. Allah ka biya shi don Qur'ani. Allah abin da karanta mana saba da Allah ka ba lada kai. Abin da aka yi kuskure wurin da Allah ka yaye, ƙara sa fahimta shi don alfarmar Qur'ani da sunan cikin Qur'ani. Darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka san bukatocin da aka yi taron namu da inda aka yi saurare sautin ka. Allah, kowa na da buƙata gare ka, bukatoci daban-daban ba su bakin komi gare ka. Allah ka biya mana bukatoci na alkhairi. Matsalolin mu Allah ka yi mana da alkhairi. Abin da muka hau ƙarshe mu da Qur'ani da sunan cikin Qur'ani. Bayan kuma Allah muna addu'a maza da mata, a wurin Qur'ani ka biya bukatocin su na alkhairi. Allah, matsalolin su ka yi musu magani alkhairi. Allah, abin suka hau ƙarshe su don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaki musulunci da taimaki musulmi. Allah ka taimaki masu taimako a addinin musulunci. Allah ka taimaki umara'ul musulmi na kafatanin su. Allah ka taimaki sarkin musulmi ka samu dubarorin da kawani ne wani addinin musulunci wani musulmi. Da alfarmar Qur'ani da sunan cikin Qur'ani. Allah don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare ƙasar mu daga musiba kowace iri. Allah ka kare ƙasar mu daga fitina kowace iri. Allah ka tsare mu daga sharrin Yahudu da Nasara alfarmar Qur'ani da sunan cikin Qur'ani. Darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsare mu da jihohin mu, don kana karimu ka tsare jihar mu. Taimaka mana ka taimaka bayan musulmi don alfarmar Qur'ani. Masu mulkin nan Ubangiji don kana karimu Allah ka yi mu taimako. Allah ka yi mu jagora. Kaka bar dubara kansu don alfarmar Qur'ani da sunan cikin Qur'ani. Darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, اللهم.
الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. بحق فاتحة الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين.